Jama'a, Trump ya fusata. Kuna ganin zai aikata abin da ya ce zai aikata, ko kuma ƙaryar da ya saba yi ne? Ya fito ya tabbatar wa duniya cewa dole ne mu hari Iran, dole ne mu hari dukkan wata gadodi da suka haɗa garuruwa da garuruwa, dole ne mu hari tashar jirgin ƙasa, kuma dole ne mu hari matatar mai, kuma dole ne mu hari kamfanin a matatar wutar lantarki wadda ke bada ƙasar Iran gabaki ɗaya. Dole ne wannan karan Iran sai ta fuskanci hukunci, a cewar Trump, a daidai lokacin da aka yi masa wani gagarumin ɓannan da ko a wancan yaƙin ba a yi masa ba. Jama'a, barar da jirgin helicopter guda ɗaya wanda Iran ta yi, wanda ya sa a ƙasar America ta kai hare-hare wanda bata samu nasara ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hari gurare muhimmai na ƙasashe guda uku zuwa guda huɗu, wanda ta yi musu ɓannar da suka daɗe ba a yi mata irin ta ba. Ina ne aka hara? Ga ƙasa na farko shine Iran ta hari Kuwait, ta yi musu muguwar ɓanna. Daman Kuwait daman kusan kullum sai an hare ta. Aka zo aka hari Bahrain, Bahrain ma kullum sai an hare ta. Wannan ba shine matsala ba. An hari wani babban jirgin ruwan ƙasar America wanda yake tsakanin bodar Oman da Bahrain, wanda yana a ɓoyayyen guri. Jirgin yaƙi ne babba wanda Jamhuriyar Musulunci ta barar da shi a jiya da daddare. Wannan ba shine matsala ba. Kun san a ina matsalar take? Akwai wani barikin sojoji a Jordan wanda tun kafin a kai wa, tun da aka tsagaita wuta, ba a taɓa kai wa Jordan hari ba sai jiya. Wato ƙasar America ta je ta samu wani barrack a ƙasar Jordan, tana ajiye manya-manyan jiragenta na yaƙi, F-13, F-15, MQ-9 da sauran manya-manyan jiragen yaƙi da na abba mai, wanda ake tunanin cewa da su za a yi amfani wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ƙasar mamaya idan ta tashi mai da martani za ta yi amfani da su. Saboda a yanzu manya-manyan jirage da manya-manyan kayan fada ba zai ya ajiye su a ƙasar mamaya ba, ko kuma a Qatar, ko kuma a Kuwait, ko kuma a Bahrain ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta raina wannan ƙasashen, sai ta juya baya ba ta kallon Jordan. Su kuma suka zo suka dinga ajiye manya-manyan jiragen su da manya-manyan kayan faɗan su da dukkan wani jirgi wanda suke ji da shi a ƙasar Jordan da kuma sojojin su ɗaruruwa. Jamhuriyar Musulunci a jiya ta barar da wa'annan jiragen, jirage ana maganar sama da ƙwaya 40, jirage masu makudan kuɗi, F-13, F-15 da manya-manyan jirage da kuma sojojinsu masu yawa. Wato a da daddare Jamhuriyar Musulunci ta yi kace-kace da su. Wallahi ba harin da aka kai mata Bahrain bane, bannar da aka yi mata Bahrain bane ya jijjiga ta, ba kuma bannar da aka yi mata a Kuwait bane ya jijjiga ta, ba kuma baran mata da babban jirgin ruwanta da aka yi bane jiya ya jijjiga ta. Abin da ya jijjiga ƙasar America shine ya aka yi Iran ta san da wannan kayan, ya aka yi ta san da wannan makamin, ya aka yi ta san da wannan barrack ɗin, ya aka yi ta san da wannan sojojin. Jiya ta tayar da shi. America ta ce ba za ta yadda ba, za ta maida mummunan martani. Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye, idan ta maida ita ma tana da kalar da za ta maida mata. Saboda haka shege ka fasa. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ana zaƙulo su, ana gama da su gabaki.
Amma kun ga aikin sojoji na gari. Kun ga aikin sojojin da suke son ci gaban ƙasarsu da ci gaban 'yan ƙasarsu. Kun ga aikin sojojin da suka tabbatar da me suke yi, ba sojoji masu gadin aljihunsu ba. Jama'a, na tabbatar da cewa kun daɗe ba ku ga wa'azin wannan bawan Allah ba, wanda yake cikin garin Agadas, wanda gwamnatin sojan Nijar ta Baba Cani ta dakatar da wa'azinsa saboda yana ƙoƙarin tada husuma a cikin ƙasar Nijar. Yaushe rabon ku ga wa'azinsa? An dakatar da shi, an rufe shafinsa, babu shi. Babu shi, wanda yana ɗaya daga cikin malaman ba ma a ƙasar Nijar ɗin ba, har a ƙasar Najeriya sa baki yake yi. Yaushe rabon ku gan shi? To irin wannan shine aikin soja. Shi yasa muke gaya muku, duk wani iskanci kar ku zargi ɗan siyasa. Duk wani abubuwan da muke ciki, masifar da muke ciki a Najeriya, kar ku zargi 'yan siyasa, kar ku zargi shugaban ƙasa, kar ku zargi kowa, ku zargi sojojinku. To wannan shine aikin soja. Masifa zaka hango, ka yi ƙoƙarin ka kare masifar tun kafin ta zo ta ba mai ƙasa, ta ba mai 'yan ƙasa, kamar yadda Ibrahim Traore yayi. Ya labarin malamin nan? An dakatar da shi, an dakatar da shi, ba magana shi, saboda wa'azin shi masifa da tada hankali zai jawo a cikin ƙasa. Irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, irin abin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, wanda ɗan siyasan bai tsira ba, malamin bai tsira ba, sojan bai tsira ba, talakan bai tsira ba. Yau da a ce Baba Tani bai kai fagen da zai yi juyin mulki a ƙasarsa ba, irin abin da yake faruwa a Najeriya, yadda ake cinikin mutane, ake garkuwa da mutane, ake ba da sansani na 'yan ta'adda su yi abin da suka ga dama, yau shi zai faru a cikin Nijar.
Amma da ya hango, yana matsayin soja, da ya hango ya tabbatar da cewa 'ya'yansa da ƙasarsa da jikokinsa za a kashe, nan da nan ya juyin mulkin, ya karɓi ƙasar. Yanzu akwai labarin sai mu ga mu da sojojin, ga mu da kayan faɗan, ga mu da wannan. Saboda zunzurutun maida kakin soja baya, wai ka ce sai an baka comment, wai ka ce ai mulkin siyasa ake yi. Mulkin siyasa ya hana ka kare ƙasarka? Mulkin siyasa ya hana ka ka ceci ƙasar ka? Mulkin siyasa ya hana ka ka je ka hari 'yan ta'addan da suke kashe ka, suke kashe al'ummar ƙasar ka? Allah ya tsine wa mulkin siyasa. Mu ba kullun addu'ar mu ma a daina siyasa a duniya ma gabaki ɗaya, saboda mu siyasa bala'i da masifa take jawo mana. Babu wani alkhairi da siyasa ta jawo mana in banda masifa. Burin mu a ce jajirtattun sojoji, ba irin munafukan sojojin mu ba, wanda da sa hannunsu ake kashe yankin su, ake kashe dangin su, ake kirkira musu 'yan ta'adda, sun kasa komai, su ci gaba da mulkin ƙasar. Amma idan mun fito muna magana, wai kuna cewa wai siyasa ce. Ana magana soja, wa ake magana siyasa? Yanzu dai ku duba, yanzu ku duba, Baba Tiani ya tsayar da shi. Nan shekaran jiya wani malami ya taso a Burkina Faso, nan take Ibrahim Traore ya dakatar da shi. Kuma ana yakar 'yan ta'addan, bin su ake lungu da sako, ana yakar su. Yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Nijar, yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Burkina Faso, yanda ake cinikin mutane haka ake yin shi a Mali. Shiga suke su fafutuka, kuma in sun ga wata masifa su kauce ta. Yau malamin nan ba shafinsa, an dakatar da shi, baya wa'azi saboda wa'azinsa masifa take jawowa. Amma yau ga mu nan cikin masifa, kowa raddi ga kowa yake, kowa yana da jama'arsa, sannan kuma ga 'yan ta'addancin mu suke, sai ka rasa ina muka dosa saboda zunzurutun daudancin. To Allah ya sa.